Al-Usuli summa al-Faqihi Dr. Jamil Yusuf Zarewa, wannan masallaci da wannan anguwa mai albarka, masallacin anguwan Dim da ke masallacin Bilal bin Rabah da ke anguwan Dim a nan cikin garin Bauchi, domin ya gaisa da 'yan uwa kuma ya isar da saƙonni waɗanda suke masu tsada. Kasancewansa masani ne na shari'ar Musulunci kuma na daga cikin gingima-gingiman malamai a wannan ƙasa waɗanda suka shahara wajen bayar da fatawowi da ya jibanci abin da ya shafi fikihu. Kasancewan Allah Maɗaukakin Sarki ya mishi baiwa da zalaƙa da kuma abin da ya shafi ilimi mai zurfi, da haka al'umma suke tare-tare koyaushe suka samu dama suke neman su amfana daga abin da ya shafi ilimin shi. Malam Allah ya taimake shi ya yi digiri na ɗaya a Jami'ar Musulunci ta Madina, wadda ya karanta shari'a a can. Kuma abu ne sananne, ba za a baka digiri na biyu ba a Jami'ar Madina sai ka fita da first class. Malam ya gama da first class aka bashi digiri na biyu, ya sake gamawa da first class aka bashi digiri ta uku, duka ɓangaren abin da ya shafi shari'ar Musulunci. Da haka malam gwani ne na gwanaye a wannan ɓangare na abin da ya shafi shari'a ta Musulunci. Don haka lallai ɗalibai muna abin da ya shafi shawartanku da ku ɗauki alƙaluma domin za ku kwankwaɗi ilimi daga abin da ya shafi wato rizabuwa na ilimi, matattara na ilimi. Na biyu, malam ya yi wallafe-wallafe masu yawa. Ga kaɗan daga cikin wallafe-wallafe da ya waɗanda suke bibiyan social media za su ga fatawoyi da rubuce-rubuce da malam ya yi, kuma duk yadda malam ya zaga akan tallata abin da ya shafi irin waɗannan littattafai. Akwai manya-manyan matsaloli na ma'aurata guda 30 a ƙasar Hausa da hanyoyin da za a magance waɗannan matsaloli. Ga wannan littafi wadda yake buƙata, akwai wannan kwafi, wannan sample ne, akwai kwafi ɗin a wajen 'yan agaji a waje. Sannan akwai Jagoran Mai Wa'azi, wanda yake son ya zama mai wa'azi, ga malam ya yi littafi a kayan abin da ya shafi hanya da mutum zai bi ya zama mai wa'azi. Sannan akwai muhimman fatawowi a kayan tsarki, sallah da kuma azumi guda 160 wadda malam ya yi su, shi ma ga littafi nan a kayi, wadda yake buƙata akwai a wajen 'yan agaji a waje. Akwai Rayuwan Annabin Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi wadda malam ya yi, shi ma yana nan a waje a hannun 'yan agaji. Ya, ok, Rayuwan Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi a aikin haji. Sa'an nan akwai Ashamawi, littafin Ashmawi wadda ake karanta shi abin da ya shafi mazhaban Malikiya na fikihu, ga fassaransa nan malam yayi. Dukkanin mutumin da yake so ya samu wato abin da ya shafi wannan littafi a sauƙaƙe, malam ya fassara da Hausa amma irin ta Kano. Tunda ya zo nan mu kuma za mu koyar da shi Hausan Bauchi. Ga muhimman fatawoyi akan aure, saki, idda da kuma cinikayya da kuma abin da ya shafi mu'amala guda 280, shi ma ga shi a waje a wajen 'yan agaji, wanda yake buƙata zai samu a wajensu. Ga fatawoyi akan abin da ya shafi rabon gado har guda 260. Dukkanin mutumin da yake da rikita-rikita game da abin da ya shafi rabon gado, to ga malam ya sauƙaƙe, domin waɗansu jihohi daga cikin jihohi na arewacin Najeriya alƙalansu da yawa waɗannan littafan ma suke amfani da shi wajen abin da ya shafi rabon gado. Sannan akwai tarihin annabin tsira, annabin aminci, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wadda malam ya yi littafi na ɗaya. Akwai sauran littafai da za su biyo baya, akwai na biyu mai yiwuwa har ya zuwa na uku, shi ma gashi a wajen 'yan agaji. Wannan kaɗan ne daga cikin littafai da malam ya buga. Akwai littafai da dama wadda malam ya buga wadda sun kai kimanin wajen guda 20. Kuma akwai abin da ya shafi memory card wadda malam ya yi lekcoci 560, wadda yake buƙata shi ma akwai a wajen 'yan agaji akan kuɗi naira 2,500. Da haka dai waɗannan kaɗan ne daga cikin alhairai da malam yake tafe da mana da su. Wanda yake da buƙata zai tuntuɓi 'yan agaji insha Allahu. Kar mu cika ku da surutu, bari mu baku domin ku ji abin da malam yake tafe da shi. Malam, bismillah, tafaddal mashkura.
Ana iya sanarwa a ƙarshe su ɗaya sai a bashi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, wa ba'd.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da zuwa wannan masallaci na Bilal bin Rabah a birnin Bauchi a tarayyar Najeriya, a wannan yammaci wanda shine yammacin 24 ko ga watan Zulƙada, shekara ta 1444 ko, wanda ya yi daidai da ranar yau 14 ne? Eh, 14 ne yau ko? To wancan zai zama 25 kenan ga watan Zulƙada, shekara ta 1444. Wannan kuma ranar 14 ga watan June na shekara ta 2023. Kusan dai ni ban zo Bauchi da niyyar yin lakca ba, Allah shine masani. Na zo yin Bauchi ne rikodin, to amma dama na saba ka'ida duk garin da na je to nakan duba mutanen da nake da su a garin, sai na ɗan kikira sai a gaisa. To jiya sai na kira ɗan uwa Malam Muhammad Nasir, wanda mun yi shekara 2 zuwa kusa da 3 tare a jami'ar mu ta Ahmadu Bello Zaria. Sai na kira shi na ce to na shigo garin ku, in kana da dama ka zo mu gaisa. To wannan yasa sai ya ce ai kuwa kamata a shirya lakca. Na ce to ai lokaci ya ƙure, ya za a shirya lakca yanzu cikin ɗan lokaci ɗan kaɗan? Sai ya ce ai ba matsala, kan na damu, cikin unguwa ne. To na ce masa dai ba zan dai yadda da lakcan nan ba sai in limamin masallacin ne ya kira ni. To da yake ma Nasir yana so a yi lakcar, sai ya sa limamin sai ya kira ni. To dai gaskiya tun da muka yi maganar lakcar sai ne ta tunanin wacce lakca ya kamata ni. Da na ce da ma Nasir za a iya tara mutane cikin sauƙi, ya ce ya tsakiyar unguwa ne. To sai na ga akwai matsalar da kullum ba ma rasa tambaya. Ko yanzu da zan fito ɗin nan wata ta kira ni wajen 6:30, na ce mata ina sauri ta bari da daddare, matsalolin aure da hanyoyin da za a magance su. Sai na ga tun da tsakiyar unguwa ne kuma kila akwai gidajen mata a kusa, sai na ga kamata ya yi kawai mu yi lakca a kan matsalolin aure. Ina da sa rai kila insha Allahu ta'ala kila ya yi amfani. Wannan yasa muka yanke shawarar kawai gara mu yi lakca a kan wannan topic ɗin. Kamar yadda aka ambata, akwai littafinmu da muka rubuta wanda Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya bita. To gwargwadon abin da Allah ya buɗa mana na lokaci, za mu karanta waɗannan matsaloli da kuma hanyoyin magance su. Kusan bayan ya faɗi cewa a tsakiyar unguwa ne, wannan shine dalilin da ya sa muka yi tunanin ba topic ɗin da ya dace mu tattauna illa wannan littafin, illa matsalolin aure da hanyoyin magance su. Kamar yadda kuka sani, Allah Maɗaukakin Sarki yana son aure, Allah kuma ya yi umarni da aure, Allah ya yabi aure a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce fankihu ma ƙaba lakum minan nisa, ku auri abin da ya daɗaɗa gare ku na daga mata. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum, ku auri mataye marasa miji. In akwai talauci to Allah zai kawo arziki. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man razaqahu Allahu imra'atan saliha faqad ataahu Allahu shatra dinihi falyattaqillaha fi shatril baqi. Ce ta gari, to Allah ya bashi rabin addinin sa, da aka yi ji tsoron Allah a ragowar rabin. Ina fatan mun gane. Akwai manufofi da suka sa aka ce a yi aure. Manufar farko ita ce samun zurriya. Shi yasa aka ce in za ka yi aure ka samu mace mai haihuwa. Tazawwajul wa ne a samu natsuwa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya haɗu da mala'ika Jibrilu, hankalinsa ya tashi, ya rasa yadda zai yi. Wajen Nana Khadija ya zo yana ce mata zammiluni, zammiluni. Haka yake cewa da Nana Khadija. Ita Nana Khadija ita ce ta natsar da shi, ta ce wallahi Allah ba zai taɓa kunyata ka ba, saboda kana kaza, kana kaza, kana kaza, kana kaza. Shi yasa Allah ya ce wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Yana daga cikin hikimomi da kuma fa'idojin aure shine a samun ɗeba kewa da zuriya.
Ya zama mutum ya samu zurriya waɗanda za su ɗebe masa kewa. Wannan shi ma yana daga cikin hikimomi da kuma dalilai waɗanda suka sa ake yin aure. Yana daga cikin hikimomi da kuma fa'idoji da suke sa a yi aure shine a samu ta'awun, taimakekeniya tsakanin ma'aurata guda biyu. Yanzu idan kana da mata, za ku iya yin wata sana'ar tare, ta dafa abinci, kai kuma ka fita ka nemo kwastomomi, abin da aka samu kuma sai a raba. Amma duk da wannan akwai wasu mushkiloli waɗanda suke yi wa aure dabaibayi, wanda gaskiya ni yanzu abin da nake gani kamar ba mu da abin da ya fi matsalolin aure. Wallahi mushkiloli sun yi yawa a aure, kullum sai ka samu tambaya akan aure. To insha Allahu ta'ala, kamar yadda na faɗa, akwai matsaloli har guda 30, har guda 30 waɗanda za mu tattauna. Zai yi da Allah ka ce kasa a waje, kawai ya bar su a waje, wanda yake so ya je kar su sayayya a masallaci, kawai ka musu magana a samu tamfal ko dadduma a sa su a waje, zai fi, kar su dinga ciniki a masallaci. Na'am. Akwai matsaloli wajen guda 30 waɗanda ya zamanto cewa suna kawo wa aure cikas, suna yi wa aure hijacking. Wanda abu na farko daga cikin mushkilolin da suke damun a ƙasar Hausa shine rashin yin auren gaskiya da gaskiya. Rashin yin auren gaskiya da gaskiya. Yanzu yawanci ba don Allah ake aure ba. Na ce da wani mutum kashi 92 na auren da ake yanzu ba don Allah ba ne. Ya ce mun kashi 100 bisa 100 ne. To shi da ya fara bani labarin wahalar da ya sha na mata, sai na ga shi dai a iya nazarinsa za a iya bashi a 100 bisa 100n. Tunda zalika mablaghuhu min al-ilm. Ina fatan mun gane. Yanzu za ka ga maza idan za su yi aure, wace irin mace suke so? Na fara doguwa, amma na a Bauchi ma haka ne a shi. Kuma Bauchi kun fi son farare ko? To saboda haka da mata suka gane lagon maza, suka gane maza sun fi son mace fara, fara doguwa, fara, sai suke yaudarar su ta wannan ɓangaren. Yanzu an wuce lokacin yin bleaching. Yanzu akwai allura da ake yi wa mata, kawai sai ga mutum ya zama, sai ga kawai mace ta zama fara. Yanzu akwai wasu matan da kake gani a kan hanya ba farare ba ne, wala ba farare ba ne. Saboda haka wannan sai ya sa ake samun mushkiloli. Yanzu akwai auren da aka yi na kwana ɗaya. Bayan ta ciccire barbaɗa kumatun da ta sa, da aka tashi da safe sai ya tambaye ta, ya ce ina matar shi? Sai ta ce ita ce. Ya ce a wala ba ita ba ce. Ta ce a ita ce. Wallahi kawai sai ya sake ta. Su kuma mata wanne irin namiji suke so? Na mai kuɗi, ba ruwansu da kyau. Ko da hancinka na niƙaƙƙe ne, in dai kana da kuɗi. Ina fatan kun gane. Yawwa. Wata mace daga yin magana ta social media ta ce min kawai in turo a gama magana, gobe ma a ɗaura aure. Na ce mata ai baki ganni ba, kila ma in na ganki ya in kika ganni ya zama ban muke ba. Ta ce a'a, sai dai ko kai, amma dai mu mata duk ba mu damu da wannan ba. Akwai wani ɗalibi na yana da ɗan muni haka, zai je neman aure, sai bayan na tura shi, sai nake tambaya uwar yarinya, na ce yaya kuka gan shi yayi? Ta ce mu fa duk wannan kyan bai dame mu ba, kawai in dai zai ba mu abin da muke buƙata to kawai an gama. To kaga su kuma lokacin da mata suka ƙwalla Faransa akan dukiya, maza suka gane lagonsu, to sai ake yaudarar su tana. Yanzu kana so za ka iya zuwa wajen masu wankin mota, sai ka je ka aro mota, ya zamanto da ita kake zuwa wajenta. Ka je ka aro motar ka kawai ka dinga zuwa. Daga bayan ta zo ta ga wayan. Wajen masu wanki ma ana zuwa a ɗauko haya kaya in za ka, saboda ka fito a ɗan kwalisa. Har kayan lefe ma yanzu ana yin aro, ana yin aron kayan lefe. Akwai wanda Akwai wanda ya zamanto cewa ya aro kayan lefe sai bai batta ta ɗinka ba. Saboda haka daga baya, bayan an yi auren, sai ya haɗa baki da wasu 'yan iska unguwa, ya ce su zo su sace kayan. Saboda haka suka haura suka sace, ya samu dama zai mata nan kuma dama aslan dama da haɗin bakinsa aka yi. Ala kulli hal, rashin yin auren gaskiya da gaskiya, akwai hanyoyin da za a iya magance shi. Hanyar da za a magance yin aure a rashin yin auren gaskiya da gaskiya, wanda da yawa yana taɓa kira ni kwanaki, ta ce sun yi wani aure sun shiga damuwa. Kawai sun aurar da yawa shegari mijin ya waya ya ce su zo su ɗauke ta. Na ce me ya faru? Ya ce mijin ya ce gaskiya ba ta da nono. Na ce to amma ya yi laifi? Ta ce eh, bai kamata ba. Na ce amma tsakani da Allah tana da shi? Ta ce a. Na ce ta sa wani abu lokacin da yake zuwa zance? Ta ce eh. Ya ce to ai bai yi laifi ba. Saboda haka yana da kyau a yi aure na gaskiya da gaskiya. Akwai hadisin da duk kusan kun san shi. Wata mace ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce tana son shi da aure. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kalle ta, sai ya dukufar da kai. Sai wani mutum ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan baka buƙatar ta, ni ina son ta. Sai aka ce ya je ya samo wani abu wanda za a bata. Ya je ya waba ya waba, bai samu ba. Aka ce ya samo ko da zobe ne na bakin ƙarfe, bai samu ba. Kawai sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ka haddace wasu surori na Qur'ani? Ya ce ya haddace sura kaza da sura kaza. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to mun aura maka ita saboda abin da ka haddace na waɗannan surorin. Ina fatan mun gane. So a taƙaice, yanzu matar da aka yi irin wannan auren, kana tunanin wani kayan wani kuɗin cefane ko kayan sallah zai girgiza mata aure? Babu. Ba wani abu da zai girgiza mata aure. Saboda me? Saboda dama ba wani abu da aka bata da za a yi auren. Ina fatan mun fahimta. So ala kulli hal, idan aka tafi akan yin aure na gaskiya da gaskiya, wannan zai taimaka a samu zamantakewa mai kyau. Amma da yawa yanzu ana yi wa juna ƙarya. Abu na gaba daga cikin abubuwan da yake jawo mushkiloli a zamantakewa aure shine zaman gidan gado. Duk mutumin da ya aure, in dai zai iya, to kai ya yadda ya zauna a gidansu, saboda galibi raini yana shiga tsakanin iyayen miji da kuma matar da ya auro. Kasratul imsas tuqillul ihsas. Ina fatan mun gane. Za a haɗa ban ɗaki, za a haɗa hanya. Akwai matar da na sani ta yi wani abu da bai dace ba, sai uban mijinta ya ce bai kamata ki kaza ba. Sai ta ce kaga kai fa ba kai ka auro ni ba. Saboda haka shi kuma ya nuna ba matsala, ya yadda ba shi ya auro ta ba, amma sai ya zaga wajen ɗan ya ce ka sake ta. Shi kuma ɗan ya masa biyayya ya sake ta. Saboda haka da ya sake ta, sai ya ga ana ta zuwa biko, sai uban ya magana ya ce ko ya mutu ya tafi lahira ka a dawo da ita. Kun ga wannan shine tasirin zaman gidan gado. Saboda haka duk wanda ya aure, in dai akwai yadda zai yi, kai ya zauna a gidansu. Abu na gaba daga cikin abubuwan da suke jawo mushkiloli a zamantakewar mu ta aure shine rashin tsayawar miji da hidimomin gida. A Suratul Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala ya alaƙanta cewa a Suratul Nisa, afwan, Allah ya alaƙanta cewa dalilin da yake sa namiji ya samu daraja akan matarsa abubuwa biyu ne. Na farko shine bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, cewa dama asali jinsin maza ya fi jinsin mata daraja. Na biyu kuma shine wa bima anfaqu min amwalihim, abin da suka ciyar na daga dukiyarsu. Ina fatan mun gane. Wannan shine abu na biyu. Saboda haka waɗannan su ne muhimman abubuwa guda biyu waɗanda suka sa namiji yake da daraja a kan matar shi. To duk lokacin da ya zamanto hidimominka na gida ka bawa matarka te wani ɓangaren, To kai ma ba za ka iya faɗa mata komai ta ji ba. Na taɓa ganin wani rikicin aure da aka yi, aka kira mu sulhu. Sai na ji sunan da uwar yaron take kiran yaron daban da sunan da uban yaron yake kiran shi. Sai na tambayi uwar yaron, na ce, ke ya za a yi ki saka masa suna daban da sunan da baban ya sa? Alhalin kuma gashi a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana cewa uba shi yake da haƙƙin sa suna, tunda Allah ya ce wa alal mauludi lahu, bai ce wa alal mauludi laha ba, ya danganta wa ɗa, ya danganta wa uba. Sai ta ce in yana so a sa sunan da yake so ya kara ragon suna. Wallahi sai ya shiru. Kuma wallahi ƙarshe sunan da uwar shi ta raɗa mai shi ya bi shi, ba sunan da uban ya sa ba. Da azumin nan wasu lauyoyi irin su Malam Muhammad Nasir suka kira ni. Ita matan lauya, shi ma mijin lauya, kaga akwai matsala. Sai ta ce min ya halatta a yi agreement na saki a ce amma sakin sai Disamba? Wallahi malam, za a rubuta takarda ne cewa da Disamba ta yi saki ya tabbata. Sai na ce mata, me dalilin da zai sa a bar shi sai Disamba? Idan za a haƙura, a haƙura da sakin mana. In kuma sakin ya zama dole, a yi shi yanzu mana. Sai ta ce min ai abin da ya faru shine tunda suka yi aure joint account ne. Ma'ana da suka yi aure a matsayinsu na lauyoyi, sai ya ce gaskiya za a dinga cefane ne tare. Saboda haka sai aka buɗe account, ta saka kuɗi shi ma ya saka, a ciki ake ɗiba a yi cefane. Ka a ce kowa ya dinga kawowa a cuci wani. To saboda haka yanzu a Disamba ne ake tunanin za a yi check and balance, budget ɗin zai ƙare. To shi yasa ana gani yanzu an yi saki an cuci wani. To kaga yanzu wannan misali, ya kake tunanin za a girmama juna? Wallahi ni abin ya ban mamaki. So kaga rashin tsayawan miji da hidimomin gida, wannan yana daga cikin abubuwan da suke haddasa mushkiloli a zamantakewa aure. Abu na gaba shine rashin kau da kai daga kurakuran juna. Rashin kau da kai daga kurakuran juna. Ba yadda za a yi ka samu mace kamila, ita ma ba yadda za a yi ta samu namiji kammalalle, amma abin da ake dubawa shine menene ya fi rinjaye. Wata rana Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana gidan, sai ji wani ya kwankwasa mai ƙofa. Da ya kwankwasa masa ƙofa sai ya fito. Da ya fito sai ya ga bai ga mutumin ba, sai sa a nemo shi. Da aka nemo mutumin sai ce, ka kwankwasa ƙofa kuma na zo ban ganka ba. Sai ce, eh, dama ni na kama ƙaran matata ne, sai na ji kai ma kuna rigima da matarka. Shine na ga to abin tun da duk iri ɗaya ne, gara kawai dai a je a sitirta juna. Sai Sayyidina Umar ya ce, eh, ai abin da ya sa ka ga ita wannan matar ta wannan haƙuri da ita, ita take dafa min abinci, ita take shayar min da yarona, ita take wanke min kayana, sannan zuciyata tana natsuwa da ita daga barin haram. Ya ce ni ma haka matata take. Ce to aje a ci gaba da haƙuri. Yanzu idan na muku tambaya, yanzu kowa dai dama ba wanda zai shiga aljanna sai an ƙara mai da rahama Allah. Amma dai kun san akwai ayyukan da ake ɗora a kan mizani ko? Waɗanda ake aunawa. To yanzu mutum maki nawa yake buƙata a cikin 100 ya shiga aljanna? Bayan rahama Allah, ayyukan dai da ake ɗora wanda Allah ya ce fa amma man saqulat mawazinu, maki nawa ne in mutum ya samu zai shiga aljanna, ya samu pass? Na kai 75 za a shiga wuta da yawa kenan. Yawa 50 50 to zalla arafi ne. In mutum yana da 50 50, in yana da 50 a lada, ma'ana yana da 50 a alhaki. To zalla arafi kenan. A'a, 35 ɗan wuta ne.
Har yanzu ba wanda ya ci. 63? A ba kai samun 60 fa da wahala. A kaufuwar raja kan a mutu ne ai. In an je lahira ai ba magana kaufuwar raja, komai ya ƙare, abin da ka tura shi za ka samu. Har yanzu ba wanda ya cinka. A'a, 49 ma ɗan wuta ne.
50.1.
50.1. 50.1, ma'ana yanzu idan aka ɗora ayyukanka na alhaki suka fito 49.99, ayyukanka kuma na lada suka fito 50.1. Ba shi ne fassara fa ma man saƙulat mawazinu ba? Ai ko ɗan yaya ya ɗan ɗaga, eh, shi ne. So haka ake so kai ma idan kana da mata. In dai ya zamanto cewa aikinta na alkhairi ya ɗara aikinta na sharri ko kaɗan ne, ka haƙura. Wani ya ga wani zai saki matar shi, ya ba shi haƙuri, ya ce ka yi haƙuri. Ya ce Allah, ko wani abokina ya ce shi duk sanda ya saki mace in ya auro wata ya ga tafi waccan sharri. Saboda haka yanzu shi ya ma haƙura ma, kwata-kwata ma ya daina sakin mace. Ina fatan mun gane. Abu na gaba shine shigar makusanta harkokin aure. Yana da matuƙar amfani idan mutum ya zamanto cewa ya yi aure, to ya ƙoƙari ya ga cewa akwai limitation da ya saka tsakanin makusantansa da tsakanin auren shi. Kar ya dinga bari makusantansa suna shiga harkokin aurensa, ya zama akwai limitation na iya gurin da makusanta za su shiga harkokin auren. Ina fatan mun gane. Idan kika aurar da ‘ya, kada ki dinga zuwa gidan kina duba me yake faruwa, saboda wannan yana daga cikin abubuwan da suke haddasa fitina a zamantakewa aure. Yana da kyau ya zamanto daga zarar kin aurar da ‘yarki, kawai ya zamanto cewa ba kya zuwa, ba kya bibiya, ba kya duba menene take ciki, ya zama kwata-kwata kin rintsa ido daga wannan, babu ruwanki da shi. Ina fatan mun gane. Dr. Ahmad Muhammad Bamba na BUK, Allah subhanahu wa ta'ala ya masa rahama, yake ce mana idan kai aure, kar ka yadda mahaifiyarka ta san abin da kake yi wa matarka. Kada ka yadda matarka ta san abin da kake yi wa mahaifiyarka. Kowa tsakanin mahaifiyarka da matarka ya zamanto kawai kowa alaƙarku da shi daban ne. Wannan in babu shi rikodin ɗin ba zai ba, ka kashe shi da Allah. Ya yi haka. Ina fatan mun gane. So wannan yana daga cikin abubuwa masu mahimmancin gaske, ya zama ‘yan uwanka da ‘yan uwan matarka suna da limitation na shiga harkokinku na aure. Abu na gaba shine rashin iya magana. Yana da kyau mace ta san irin maganar da za ta dinga gaya wa mijinta, shi ma miji ya san irin maganar da zai dinga gaya wa matar shi. Duk lokacin da ya zamanto cewa ba a faɗan lafuza masu kyau, to wannan yana daga cikin abin da zai birkita aure. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa qulu lin nasi husna, kuma ku gaya wa mutane magana wacce take mai daɗi. Wata mace ta zo wajen mijinta sai ta ce masa, ka bani kuɗin cefane. Sai ce ban da su. Ta ce gaskiya sai ka bayar. Ya ce so kike in je in yi sata? Sai ta ce ni kuma so kake in je in yi zina? Saboda haka ya dirke ta, ya dake ta sosai, ta ji a jikinta. Sannan kuma daga baya dai dole aka haƙura aka zo aka ci gaba da zamantakewa. Abu na bakwai daga cikin abubuwan da suke jawo mushkiloli a zamantakewa aure shine rashin samun daidaito wajen saduwa. Wannan yana daga cikin ilmummukan da wasu suke ɗaukar shi a matsayin iskanci, amma kuma rashinsa da yawa yana rusa aure. Akwai hikima mai girma da ta sa Musulunci ya ce in za ka auri mace, ka kalli tafin hannunta da kuma fuskarta.
Saboda idan ka kalli fuskarta za ka gane sirrin da yake jikinta. Idan ka kalli tafin hannun mace kuma za a gane in tana da ni'ima, in ma ba ta da ni'ima, duk za ka iya ganewa. To kaga yana da kyau kenan idan mutum zai yi aure ya ɗan karanta wasu abubuwa waɗanda suke da alaƙa da aure, saboda ya san irin matar da zai aura. Yanzu wani ya auri mace kwata-kwata ba ta da sha'awa, sam ba ta da sha'awa. Wani kuma ya auri mace ita kuma tana addaba shi, ba irinsu ɗaya ba. Akwai matar da take buƙatar saduwa sau 5 a rana, wanda in mutum ya auri irinta, ko dai ya saka ta a zina ko ta fitine shi. Da yawa ma sai dai ka saka su a zina. Yanzu misali irin masu yawon wa'azi da masu wannan, idan misali mutum ya samu irin wannan matar, to a ina ma za ta gan shi? To shi yasa yana da kyau mutum idan zai yi aure ya auri matar da suke daidai da ita, kai ya auri matar da suke da bambanci. Saboda haka shi yasa ko a kotu wasu aurarrakin da ake kashewa, shi kan shi alkali bai san dalilin da ya sa aka kashe auren ba, saboda abin da za a faɗa daban, asalin kuma abin da ya kashe auren shi kuma daban. Yana daga cikin abubuwan da suke jawo matsaloli a zamantakewa aure shine rashin godewa juna da kuma rashin girmama juna. Za ka ga wani duk ranar da ya dawo ba a gama abinci ba zai yi bala'i, zai yi tsiya, amma ran da ya samu an gama abinci ba zai yaba ba. Wannan yana daga cikin abubuwan da suke haddasa mushkiloli a zamantakewar aure. Ina fatan mun gane. Annabi sallallahu alaihi wasallam har bayan Nana Khadija ta bar duniya yana gode mata kuma yana girmama na kusa da ita. Nana Aisha tana cewa ma ghirtu ala imra'atin ma ghirtu ala Khadija wa ma ra'aituha qattun. Nana Aisha ta ce ban taɓa yin kishi da wata mace ba irin kishin da na yi da Khadija, kuma ban taɓa ganin ta ba. Menene dalili? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yanka akuya ma wani lokacin ya ce a rabawa ‘yan uwan Khadija, ƙawayen Khadija. Ya yanka akuya ya ce a je a raba ƙawayen Khadija. Saboda haka yana da kyau mutum ya dinga girmama matar shi, ya dinga gode mata, ya dinga ɗaga sha'aninta, ita ma ta dinga gode masa, ta dinga girmama shi. Saboda me? Saboda zai iya yiwuwa ya zamanto cewa a wannan ya ƙara danƙon zumunci. Ina fatan mun gane. Abu na gaba daga cikin abubuwan da suke jawo mushkiloli a zamantakewar aure shine rashin adalci daga mazaji. Rashin adalci daga mazaji. Rashin adalci iri biyu ne. Akwai rashin adalci a al'amura na zahiri, mutum yana da mata biyu amma yana fifita wata akan wata. Wannan shine rashin adalci na zahiri. Wannan haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da yake da mata biyu bai yi adalci a tsakaninsu ba, to ranar alkiyama zai zo ɓangarensa ɗaya a shagiɗe. Ina fatan mun gane. Ɓangare na biyu na rashin adalci shine rashin adalci a soyayya. Rashin adalci a soyayya shi wannan Allah bai wajabta maka ba. Dan kana da mata biyu bai zama dole sai ka daidaita san da kake musu ba. Zai iya yiwa ya zama kana da mata biyu amma ka fi son ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam mata nawa ya mutu ya bari? Tara. A cikin mata tara nan wa ya fi so? Kowa kuma ya sani, baya ɓoyewa. Kamar yadda aka rawaito, kanan nasu ya taharrauna bi hadayahum yawma Aisha. Har mutane in za su yi kyauta suna jiran sai ran da yake ɗakin na Aisha. Saboda me? Saboda suna sa ran zai fi jin daɗin kyautar a ranar. Ina fatan mun gane. Sai ya fi jin daɗin kyautar a ranar. Amma kun ga matansa Da suka nuna kishi, daga baya suka haƙura. To saboda haka dan mutum yana da mata biyu bai zama dole sai ya daidaita san da yake musu ba, amma idan ya zamanto cewa a al'amuran zahiri ma yana nuna bambanci, to wannan yana daga cikin dalilan da za su sa ya shiga tasku ya kuma samu matsala. Yana daga cikin abubuwan da suke jawo mushkiloli a zamantakewar aure shine rashin tambayar kowa abin da yake so. Yana da matuƙar amfani idan mutum ya aure ya tambayi matarsa me kike so, me ba kya so. Ita ma ta tambaye ka, Alhaji ko malam ko Ustaz, me kake so, me ba ka so. Da yawa wasu mushkilolin da suke faruwa a zamantakewar aure, daga cikin dalili shine ƙullatar juna. Kai kana min abu, ni ban nuna ma bana so ba. Ita ma tana ma abu, baka nuna mata baka so ba, sai a ƙullaci juna. Musamman idan mutum ya yi aure a guraren da al'adarsu ta bambanta da juna. To wannan yana daga cikin abin da yake kawo mushkiloli. A shekara ta 2002, shekarar da muka samu admission zuwa Madina, lokacin muna tare da mutum huɗu daga cikin 'yan Bauchi, su ne muka samu admission da su. Kun san su? Dawa-dawa. Dr. Mansur Isa Yalwa, sewa. Malam Mu'azu Abba Jabir Hadisi na yayanmu ne. A shi ma yayanmu ne. Sewa. Na'am. Abubakar Hamza ƙaninmu ne. Kai, a Ibrahim yana bayan mu. Abubakar Musa Giya da to saura ɗaya. A shi ma jiniyan mu ne. Ɗayan ba dole ba ne ku san shi. Awwal Adam Tilde, ko in ce Dr. Awwal Adam Tilde, yana Malaysia yanzu. Su huɗu ne 'yan Bauchi muka samu admission tare da su a shekara ta 2002. To malu shahid shine mun je aji farkon semester mu, sai wani malami ya ce zai mana test ɗin usulul fiqh, sai muka ce mai ba mu shirya ba, sai ya dage ya ce sai ya yi. Kawai wani ɗalibi sai ya hau sama kan dandamali inda malamin yake, sai je ya ja gemun malamin. Kawai malamin sai mana haka, an fasa. So ni sai na fito ina cike da mamaki, sai na samu wani siniyan mu na ce, kai, amma nan ba sa girmama malamin su. Na ce me ya kai ɗalibi ya ja gemun malami? Sai ce ai a nan Saudiya idan ka ɓata wa malaminka rai, ko mace ta ɓata wa mijinta rai, ko ya zamanto cewa mata ta ɓata wa mijinta rai, ko ɗalibi ya ɓata malaminsa, ko ɗa ya ɓata ubansa rai, to kawai da ya ja gemun shi ya sumbanci goshinsa ya haƙura. To kaga yanzu misali idan ka je ka yi aure baka sani ba, ka je ka yi aure baka sani ba, ka je ka auro mace daga can wajejen, ranka ya ɓaci kuma ta ja gemunka, kaga sai ka kwara mata mari, sai abin ya ƙara rikicewa. To kuma irin waɗannan al'adun suna da yawa gaskiya. Akwai guraren da har a cikin Najeriya wasu abubuwan, wasu al'adun a wasu guraren masu kyau ne, amma a wasu guraren ba masu kyau ba ne. Saboda haka yana da kyau a yi ƙoƙari a duba kuma a kiyaye. Don haka shi yasa Shuraihul Qadi ya ce lokacin da ya yi aure ya yi haka zai taɓa matar, sai ta ce a kai baƙo ne, ban san ka ba, kai ma baka san ni ba, dan haka gaya min me kake so, me baka so. Ya faffaɗa mata. Shuraihul Qadi ɗaya ne daga cikin tabi'ai, alƙali kuma a zamanin Sayyidina Ali radiyallahu anhu, ya ce sun yi sama da shekara 20 da matar ba su taɓa samun saɓani ba. Abu na gaba daga cikin abubuwan da suke jawo mushkiloli a zamantakewa aure shine canjin yanayi. Canjin yanayi, kamar yadda suke cewa Kamar yadda suke cewa idan mutum yana da kuɗi, bayan ya yi aure yana da kuɗi sai ya talauce, to an jarrabe shi. Saboda galibin mata idan ka talauce ba su iya zama da kai ba. Wani mutum yana zaune da matar shi da motar shi da gidan shi, yau ta kama shi ya siyar da gidan shi, ya siyar da mota, ta ce mai, "Malam, wannan bakin talauci ne, ba zan iya jurewa ba, kawai ka sawaƙe min." Shikenan, shi kuma ya yadda ya sawaƙe mata. Da ya sawaƙe mata, ran nan kawai yana tafiya akan hanya sai ga wata ƙatuwar jip ta tsaya. Ƙatuwar jip ɗin tana tsayawa kawai sai ya ga wani mutum ya leƙo, sai ya ce mai ya shigo, sai ya shigo, sai ya ce, "Ka gane ni?" Ya ce, "A'a." Ya ce, "Ka taɓa taimaka min a Legas." Ya ce, "Wannan kuɗin ma da ka gana yi, tasirin wancan taimakon ne." Ya ce, "Me ya same ka?" Ya ce, "Wallahi yau ce ta same ni." Ya ce, "Kakka damu, za a dawo harka." Ya yayyafa mai ruwa, ya mai feshin arziki, kawai sai mutumin ya farfado. Ina fatan kun gane. To shine matar sai ta rubuta mai wasiƙa, ta ce ya haƙuri, dama sharrin sheɗan ne. Ina fatan mun gane. To sun ce kuma idan ya zamanto kai talaka ne sai kai kuɗi daga baya, to shi kuma mata aka jarraba. Saboda kun ga dama in mutum zai yi aure, ai iya kuɗinka iya shagalinka, ba duk irin matar da kake so ka aura za ka aura ba. To idan ka auri mace kana talaka, in kai kuɗi ba dole ba ne ka ga yanayinta kuma za ka iya jurewa ka zauna da ita. Yau ma ka ga in ƙatuwar jib ce, bai kamata a zauna da ita a gurin ba. Ina fatan mun gane. So da yawa sai ga an samu matsala. To shi yasa ake so a gina aure akan tsakani da Allah. Yana daga cikin abubuwan da suke jawo mushkiloli a zamantakewa aure shine jahiltar manufofin ƙara aure. Mata da yawa ba san dalilin da yasa Allah ya ce a ƙara aure ba. Wannan yasa suke tada bala'i da fitina idan za a ƙara aure. Inda a ce mata za su fahimci hikima da dalilin da yasa aka ce a ƙara aure, da ba su yi tarzoma ba. Yanzu kusan ko ina ka zaga, kai ba ma yanzu ba, tintintini matan da Allah yake halitta sun fi mazan da Allah yake halitta yawa. Idan kowa zai auri mace ɗaiɗai, da yawa mata ba su samu miji ba. Shi yasa kuka ga da da ƙyar ka samu budurwa wacce ta kai munzalin aure shekaru 30 da suka wuce ba ta yi aure ba. Duk muninta, duk rashin fasalinta, za ta samu daidai da ita ya kwashe. Ina fatan kun gane. Amma kun ga yanzu da boko ya yawa, masu mata ɗaiɗai suka yawaita a cikin al'umma. Kun ga gashi nan ba ma wai zawarawa ba, 'yan matan gasu nan da yawa. Wani mutum ya ce yaransa 10, 'yan mata tara, duk kuma suna nan, namiji ɗaya. Ko da azumin nan wata bazawara sai da ta ce min don Allah mata addu'a, shekarar ta 6 tana zawarci. Jiya daga Maiduguri na zo nan, wallahi sai da wata ita ma ta same ni ta ce min in sa ta a addu'a, shekarar ta 8 tana zawarci. Kun ga duk da matsalar boko ce. Da kowa za a yi wa'azi a ci gaba da auren mata biyu biyu, uku uku, duk za su ƙare. Ina fatan mun gane. So ala kulli hal, daga cikin hikimomin da suka sa aka ce a ƙara aure akwai yi wa mata duka adalci, kowace ta samu gurbi. Daga cikin hikimomi da kuma dalilai waɗanda suka sa aka ce a ƙara aure akwai kasancewar za ka iya auren mace bakarara. Kun san bakarara ko? Wace ce bakarara? Wacce ba ta haihuwa. Malam, baka sani ba, to ya kuke ce mata a Bauchi? Ok, haka ne, Hausa ce ita ma. Hausa ce gaskiya, ana faɗa juya. Zai iya yiwa ta zama mara lafiya, wanda in su su biyu ne za ka iya haƙuri ka ci gaba da zama da ita. Saboda haka yana da kyau mata su fahimci hikima da kuma dalilin da ya sa aka ce a ƙara aure. Abu na gaba shine aikin gwamnati na mata. Daga cikin abubuwan da yake jawo mushkiloli a zamantakewa aure akwai aikin gwamnati.
Galibin matan da suke yin aikin gwamnati ba su cika yin biyayya 100% ba. Kun yadda ko ba ku yadda ba? Saboda duk abin da baka mata ba, akwai hanyar da za ta iya toshewa. Sannan in dai tana aikin gwamnati, za ta ga namijin da ya fi ka kyau, ko ya fi ka iya magana, ko ya fi ka tsari, kuma wata rana ma za a iya tura su wani assignment su tafi Legas tare. Ina fatan kun gane. Saboda haka shi yasa aikin gwamnatin da mata suke, wallahi yana daga cikin sabubban lalacewar tarbiyyar wasu yara. Yanzu idan kuka kalla, yawancinmu wanda muka kai shekara 40, 50, 60, 'yan arewacin Najeriya da yawanci za ku ga iyayenmu ko firamare ba su ba. Amma wannan iyayen fa da ba su firamare ba, su ne suka tarbiyyantar da wasu suka zama gwamnoni, wasu suka zama shugabannin ƙasa, wasu suka zama manyan mutane. Duk fa tarbiyyar waɗannan iyayen ce. Amma yanzu abin baƙin ciki, sai ga mutum da masters, matar shi da digiri, amma suna da ɗakan garare. Me dalili? Shine saboda ba su suke zama su wa yaron tarbiyya ba. Nanny ko za ta ajiye nanny, ita ce za ta yi, kuma nannies ɗin nan wasu ba a san tarbiyyarsu ba. Wata ma sakakkiya ce, zaman aure ne ya gagare ta, ta zo ta nemi aiki, kuma sai a zo ya zamanto cewa sai a dogara da ita. Ina fatan mun gane. Saboda haka a taƙaice yana da matuƙar amfani ya zamanto cewa a ƙara tunani gaskiya. Kuma ni ina maimaita, duk wanda yake da halin da zai wadata matar shi, in dai bai zama dole ba, kai ba ta aikin gwamnati. Wallahi ɓannar da take ciki tana da yawa. Za a yi meeting, ka gama ta aure ta liƙa jikinta da na namiji, ba komai, kuma ya zama normal. A Suratul Alƙasas, Allah da yake bayani game da Annabi Musa lokacin da ya je Madiyana. Kun ga da ya je Madiyana ya haɗu da 'yan matan nan guda biyu, ya tambaye su, "Me yasa na gan ku a ware?" Sai suka ce, "La nasqi hatta yasdura ri'a." Me ma'anar la nasqi hatta yasdura ri'a? Ma'anarsa shine la nakhtalitu bir rijal, ba ma cakuduwa da maza, shine ma'anar aya. Wa abuna shaykhun kabir, me ma'anarsa? Na'am, a'a, kharajna li ajli haja, buƙata ce ta sa muka fito, inda ba din babanmu ya tsufa ba da ba mu fito ba. To waɗannan su ne sharuɗa guda biyu da suke sa mace ta fita daga gidanta: ya zama ba za ta cakuɗi da maza ba, na biyu kuma ya zama dole ne. Ma sai ya ga mace mijinta kwamishina ko wani abu, ita ma wai sai ta fita aikin gwamnati. Wata ta mun waya ta ce wai aikin su nanny ɗinsu ta yi ciki. Na ce, to dama me abin mamaki? Ai ba abin mamaki a ciki. Wala akwai matar da ta kira ni a August ɗin nan tana kuka, ta fita gida ta bar yaronta da nanny. Wallahi yaron bai cika shekara 3 ba, amma nanny ɗin ta cire mai wando, ta cire kayanta, ta ɗora shi akan cinyarsa, tana so ta sadu da yaron. Wasu mushkilolin da kake gani na lallacewar tarbiyya duk irin wannan ne. Shi yasa wani bokon ma ba shi da amfani. Iyayenmu dai da ba su boko mata ba, wala fi musu alheri fiye da mata da yawa yanzu da suka yi boko. Allah, saboda sun zauna a gida tun da ba su da boko, suka zauna a gida suka mana tarbiyya. Wanda suke da rai Allah ya ƙara musu lafiya, wanda suka mutu Allah ya musu rahama. Abu na gaba shine daga cikin abubuwan da suke jawo mushkiloli, insha Allah mun kusa, daga cikin abubuwan, na ga akwai damin tambayoyi, daga cikin abubuwan da suke jawo mushkiloli a zamantakewar aure shine rashin samun iyaye na gari. Idan mutum zai yi aure, kar ya tsaya a iya bincike akan yaren, ya kamata inda dama ya tambayi tarihin iyayenta, saboda da yawa za ka iya yin aure ka tasirantu, irin ta tasirantu da familinta. Akwai wani da ya je neman aure aka hana shi, aka ce kakan shi ya taɓa satar damin gero, saboda haka ba za a ba shi ba. Ba dole ba ne, amma dai a dinga duba yaya tarihin iyaye yake. Ina fatan mun gane.
Daga cikin abubuwan da suke jawo mushkiloli a zamantakewar aure shine rashin kyakkyawar alaƙa tsakanin 'ya'ya da iyaye. Irin yadda iyayenmu da suke zaunawa da yaransu su musu tarbiyya idan za su aurar da su, yanzu za ka ga ba haka ba ne. Yanzu za ka iya auren mace ba ta iya girki ba. Akwai matan da suke indomis ne kawai, iya indomi ta iya dafawa. Za ka samu wata ko zani ma ba ta iya ɗaurawa ba, ta ɗaura zani amma wani ya zoɓa. To gaskiya akwai buƙatar iyaye su ƙara zage dantse wajen tarbiyyantar da yaransu. Tasirin ƙawaye da abokai yana da matuƙar mahimmanci, yana da matuƙar mahimmancin gaske. Idan mutum ya zamanto cewa yana da mata, ya dinga duba irin ƙawayen da take ta'amuli da su. Saboda wani lokacin kana zaune a gida, duk iya tarbiyyar da kake ba wa matarka, in tana cakuɗuwa da ƙawaye waɗanda suke ba na gari ba, za su iya mata tasiri. Yanzu akwai technology da za a iya gina wannan masallacin a kwana 2, a yi foundation a Bauchi, amma da yake akwai ATBU a nan, a yi foundation, a yi gini, a yi rufi, a sa fankoki, komai da komai a kwana 2. Akwai a wani wajen? A'a. Ku bambance fa, ni na ce kamar wannan masallacin, ba wai gini na ce ba, kamar wannan a yi foundation, a yi foundation, a sa, a yi ginin nan, a saurara, a yi ginin nan, a sa tilin ɗin nan, a sa fankoki, a yi wayarin, a yi komai a rana ɗaya. Babu shi a duniya, in dai kamar wannan ne. Ta, amma yanzu akwai ci gaban da za a iya rusa masallacin nan duka awa ɗaya? Ko Kano ka kai za a iya rusa shi awa ɗaya. Ina fatan mun gane. To kaga haka, to tarbiyya ita ma take. Ina fatan kun gane. Haka ita ma tarbiyya take. Za ka iya yin gini, kai ta gini, a rana ɗaya a zo a rusa. Ina fatan mun gane. Abu na gaba shine tasirin littattafan soyayya da fina-finan Hausa. Idan ka kalla shekaru 30 da suka wuce, ana kallon fim ɗin Indiya ko? Da fim ɗin wane ne ɗayan da ake kallo? Na san wasu a cikin mu duk mun je mun kalla. Eh, abin nan ko? Chinese ko America ko? To kaga idan ka kalla, me ake koya? Idan aka kalli Indiya, me ake koya? Kawai soyayya da waƙa. Idan kuma aka kalli Chinese ko America, me ake koya? Faɗa. Amma waɗannan fina-finan Hausan da suke zuwa suna sa irin kayanmu, suna magana da yarenmu, sai ya zamanto sun mana mummunan tasiri. Yanzu wallahi da za ka samu jiha guda a tarihinta ba a taɓa samun matar da ta kashe mijinta ba. Amma yanzu fa, wallahi a nan jihar wata mace da ta yi min waya, ni dai ban san sanda na dinga cewa mata mahaukata ba ne, sai da mata ya ta mun magana sannan na gane abin da nake faɗa. Wallahi mijinta ne kawai zai mata kishiya, kawai ta ɗauki poison, ta ɗauki poison ta saka mai a abinci. Kawai aka yi roshin da shi asibiti ya mutu, ba shekara ba. Ila ba ku santa ba. Wallahi aka kawai aka yi roshin aka kai shi asibiti. Duk ‘yan uwansa har ta kusa gama takaba, duk a zaton su mutuwa Allah da annabi ce. Tana ta takaba suna ci da ita, wala ba san su ita ta hallaka shi ba. To sai bayan da ta fara takaba ne hankalinta ya tashi, sai ta bugo waya tana neman fatawa. Na tambaye ta na ce me aikinsa, ta ce sajan ne. Sajan? Ya ce ka amma mata mahaukata ne. Na ce to me ya bari ma? So ala kulli hal, waɗannan wasu abubuwan duk a ina aka samo su? An samo su ne a fim. Iyayenmu na da, wallahi babanka a gabanka zai dinga yi wa mahaifiyarka masifa, ko ita ce da gaskiya ba za ta tanka ba.
Amma ka jaraba ka auro mace yanzu, ka jaraba ka gani. Wallahi ina fatan mun gane. Abu na gaba shine rashin sanin ilimin aure. Insha Allah ba zai wuce guda uku ba za mu tsaya. Rashin sanin ilimin aure. Mutane da yawa suna yin aure da ka ba tare da sun je makaranta sun san menene hukunce-hukuncen aure ba. Mutum nawa ne suke yin training idan za su je su yi aure? Yawanci ba a yi. To shi yasa da yawa ake tozarta auren, ake kuma wulaƙanta shi. A wani yaro ya yi aure, suna zaune suna hira da matar, sai ce, "Oh, yanzu fa kin zama matata ko?" Ta ce, ya ce, "Da zan sake ki kin sau?" Ta ce, ya ce, "To dan miƙo min takarda." Sai ta miƙo mai takarda, sai ce, "Ni wana wani na saki matata wance saki uku." Bayan ya gama faɗa kawai sai ta ce mai, "La wallahi na ji malamai sun ce ba a wasa a saki." Sai kawai sai ya zamanto gumi ya karyo mai. Kawai sai ya fara neman malamai ko akwai inda za a gyara. Suka je wajen wani malami, sai ce da malamin ga abin da ya faru. Sai malamin ya ce, "To, in dai za mu bi wasu mazhabobin za a iya gyara a mayar da shi saki ɗaya, amma idan za mu bi mazhaban Malikiya to gaskiya ba aure a tsakaninku." Sai ce, "Na fita daga Malikiya." Shi ya yi zaton ƙungiya ce. Ya ce ya fita kwata-kwata tun da haka ne. Saboda haka sai malamin ya gyara mai ya zama guda ɗaya. Kaga rashin sanin ilimin aure ne. Ina fatan mun gane. Abu na kusa da na ƙarshe shine rashin riƙe sirri. Idan mutum ya auri mace ya zamanto ba ta riƙe sirri, to wannan yana daga cikin dalilan da za su iya sawa ya rabu da ita. Ana son mace ta zama mai riƙe sirri, namiji ma ya zama mai riƙe sirri. Ku kalli kissar Sayyidina Ibrahim alaihi salam. Tunda Annabi Ibrahim ya ɗauko Hajar da Ismail ya ajiye su a kusa da Ka'aba, bai sake zuwa ba har sai da Ismail ya girma ya aure, sai ce bari ya leƙa ya ga tarikarsa, kamar yadda Bukhari da Muslim suka rawaito. Ko da ya je ya samu Hajar ta mutu. Da ya shiga gidan Ismail aka ce ya Ismail baya nan. Ya tambayi matarsa me suke ci, ta ce ka ai sai a hankali. Ta lissafa abubuwan da suke ci ba su da kyau. Sai ce idan ya zo ki mai sallama, cewan dattijo ya zo yana mai sallama kuma ya canza adarkin ƙofar ɗakin shi. Ismail yana zuwa ya ce kamar wani mutum ya shigo nan. Ta ce wani dattijo mai kama kaza, mai kama kaza, mai kama kaza ya zo nan. Ya baki wata wasiya? Ta ce ya ce in maka sallama kuma in ce ka canza adarkin ƙofar ɗakinka. Sai ce wannan dattijan babana ne kuma yana nufin sake ki, saboda haka tafi gidanku. Bayan wani lokaci sai Ibrahim ya sake alaihi salam ya sake cewa bari ya sake zuwa ya ga Ismail. Ko da ya sake zuwa ya samu baya nan. Sai ya samu matarsa sabuwa, ya ce me kuke ci? Ta ce ka ai muna cin abinci nama da sauransu. Annabi Ibrahim ya musu addu'a, ya ce idan Ismail ya zo ki ce wani dattijo ya zo ya ce a mai sallama kuma ya tabbatar da adarkin ɗakin shi. Yana zuwa da ya gaya mai ya ce babana ne kuma yana nufin ci gaba da zama da ke. Kaga matsalar rashin riƙe sirri. Abu na ƙarshe daga cikin matsalolin aure, saboda yanayin lokaci da za mu tsaya a kansa, shine zunubai. Zunubai suna taka rawar gani sosai wajen haddasa fitintunu tsakanin ma'aurata. Akwai wani mutum da fitintunu ya je wajen wani abokinmu, fitintunu sun mai yawa tsakaninsa da matar shi. Sai ya ce mai ba wani zunubi ko malam da ka aikata saboda yadda kuke shan bala'in nan da kai da matarka? Sai ce wallahi akwai. Ita saboda tun kan na aure ta ina saduwa da ita, kuma har tana haila ma ina saduwa da ita. Al-Fudail bin Iyad yana cewa inni la'asillaha fa ara zalika fi khuluqi dabbati wa imraati. Da yawa nakan saba wa Allah Sai in ga tasirin saɓon a ɗabi'un matata da kuma ɗabi'un abin hawana. So yanzu idan kaga kuna ta bala'i da matarka, kai baka san dalili ba, ita ma bata san dalili ba, to kamata yayi ka ware ka samu ko da istighfari kai kafa 2000, ba mamaki matsalar ta warware. Zunubai suna tasiri a zamantakewa sosai. Daga cikin abin da bana manta wanda na karanta a Alfawa'id na Ibn al-Qayyim shine wani mutum ne wani yake zage shi, sai ya ce mai ɗan dakata, sai ya shiga gida ya istighfari ya kaskantar da kai ga Allah, yana fitowa sai mutumin ya kasa zagin shi. Sai ce ya kai na kasa zagin ka? Sai ce tubutu ilallahi allazi sallataka alayya. Ya ce na tuba ga Allah da dama ya ɗora ka a kaina. Ina fatan mun gane. So a taƙaice abu na ƙarshe sun ce in mutum zai yi aure ana so matar da zai aura ya fita da abu uku, ta fi shi da abu uku, kuma su haɗu a abubuwa guda uku. Abu uku da ake so in son samu ne, musamman kuma a zamanin ka fi matar da za ka aura ka fita kuɗi, kar ka zama mijin hajiya. Ina fatan mun gane. Sannan ana so ya zamanto matar da za ka aura ka fita ilimi. Galibi mata in aka ɗan fara zamantakewa aure, in suka fi ka ilimi za su iya raina ka. Wani mutum ya auri mace, a daren farko sai ta yi atishawa, sai ce mata, ta ce alhamdulillah, sai ce mata akaramakallah, sai ta ce ta fasa auren kawai. Maimakon ta mai uzuri ta koya mai, sai ta ce ta fasa. Ana so ka fita jarumta, saboda in wani abu ya taso kai za ka tare shi. Sannan ita ma ana so ta fi ka abu uku: tafi son ka, saboda in tafi son ka za ta fi maka biyayya. Dama kuma an fi son biyayya tafi tsanani daga wajen mace. Sannan na biyu, tafi ka kyau. Dama su maza sun damu da kyau saboda ta kare ka daga kallon haram. Su mata ba matsalar kyanka, ba matsala, ko rabin kanka ya ƙone rabi, in dai kana da kuɗi ba matsala. So na uku shine ana so tafi ka ƙananan shekaru, saboda galibi mata sun fi saurin tsufa. Sannan ana so ku haɗa abu uku: addininku ya zama ɗaya, kakka je ka auro arniya. Sannan duk da ya halatta, amma dai gara ka auri musulma. Sannan ya zamanto yara akwai yaran da yake haɗa ku. Na ga wani ba sa fahimtar juna da ɗan shi. Ɗan shi, yaran da ɗan shi yake ji daban, yaran da shi yake ji daban. Ya je Saudiya karatu kawai ya auri Bahaushiya, shi kuma Bayarabe ne. Ya batta da ciki, ya gama karatu ya dawo Najeriya. So ya je hutu, yaron baya jin Yarbanci, shi kuma baya jin Hausa. Muka haɗu da su a harami. To ba a son irin wannan. Sannan ya zama ku duka kuna son tarbiyya. Kamar yadda na faɗa, duka abin da na karanta, na karanta shi ne daga littafi na wanda Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi wa bita, mai suna Manyan Matsalolin Aure Guda 30 a Ƙasar Hausa da Hanyoyin Magance Su. Na karanta kusan sha wani abu, ban iya karanta duka ba. So wanda yake so ya karanta ragowa saboda yanayin lokaci da kuma tambayoyi, yana iya neman littafin a waje, duk da adadin da aka zo da shi ba shi da yawa. Godiya ta musamman ga waɗanda suka shirya wannan lakcar. In an gama taliki, inda dama sai mu amsa abin da ya sawwaƙa na daga tambayoyi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Daktar, Allah ya Ubangiji ya saka da mafificin alkhairi. Muna godiya matuƙa da fatan Allah ya mai da malam gida lafiya. Ba wani ta'aliki da za a yi wa malam, insha Allah kowa ya riga da ya ji dai abin da malam ya gabatar. Sai da akan wakalla yawanci masu zazzaro idan nan da ka gansu dai suna zaune ne suna sauraron ka, amma abubuwan yadda za su applying karatun da aka yi duk empty suke. Da fatan Allah ya musu jagora ya ba su mafita. Na akarar kal. Na'am, Allah shiga ta akwai yan wasu tambayoyi kalilan da ba su da yawa insha Allahu. Mai tamba na'am. Da na'am. Mai tambaya ta farko a gurguje, akar makallawa, yana cewa shin malam da gaske ne Raɗa da gulma yana janyo azabar kabari, kuma wai laifin raɗa da gulma ya fi na mai zina. Menene gaskiyar wannan magana, akramakallah?
A raɗa da gulma dai haram ne gaskiya, tunda Allah ya ce wailul likulli humazatin lumaza. Azaba ta tabbata ga mai zinɗe da kuma yafici. Azaba ta tabbata ga mai zinɗe da kuma wanda yake yafice. Yawwa, amma cewa ta kai zunubin zina, wannan ban taɓa karanta ba, Allah ne mafi sani.
Na'am, Allah ya Na'am, abu tambaya ta gaba, akramakallahu, shine wannan yana so ya sani, malam, shin idan akwai takuri, wato kunci na rayuwa, shin ya halatta mutum ya ci bashi na banki? Bi ma'ana dai abin da ya shafi kuɗin ruwa yake nufi, akramakallahu.
Akwai abin da ake ce mai haja a shari'a, akwai kuma abin da ake kira a ad-darura. So ita haja shine mutum ya shiga wahala, ita kuma darura shine mutum ya shiga wani yanayi da zai iya mutuwa, ko ya mutu ko ya kusanci mutuwa. To in mutum ya shiga cikin larura, ya halatta a gare shi ya ci bashi na banki. Amma in dai takuruwa ne, to bai halatta ya zamanto cewa ya ci bashin banki ba, saboda haramun ne, Allah kuma ya tsine wa wanda yake cin riba. Allah ne mafi sani. So in mutum ya shiga takura, ya yi haƙuri, Allah zai iya warware mai. Amma in ya shiga larura, zai mutu ko zai kusanci mutuwa, to a nan ne zai iya cin bashi. Allah ne mafi sani.
Na'am, malam, mai tambaya ta gaba yana cewa kasancewa yanzu a tsarin da muke rayuwa, akramakallahu, babu gwamnati ta daula ta musulunci, shin idan mutum ya rasu baya da magada, ya za a yi da dukiyan shi?
Zai yi wuya a samu wanda ba shi da magada gaskiya, idan ba a bincika ba. Amma yanzu in dai mutum ba daga sama ya faɗo ba, a ce bai da ɗa, bai da ɗan uwa, bai da ɗan ɗan uwa, bai da baffa, bai da ɗan baffa, bai da ɗan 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 baffa, haba, idan daga sama ya faɗo, bai da kaka, bai da ƙanin kaka, haba malam. Ai ko a Bauchin na akwai wani alƙali da ya taɓa kira na, ya ce mun wai akwai wasu dangin uwa da suka zo suka ce suna son gadon ɗan uwansu, wai mutumin bai bar kowa ba. Na ce zai yi wahala. Na ce kuma dama a ƙa'idar shari'a dama in mutum ya ba da shaida a abin da zai amfane shi ba a amsa. Kullu shahadatin jarrat maghraman, kullu shahadatin jarrat maghnaman aw dafa'at madarratan turad. Ina fatan mun gane. So a taƙaice gaskiya zai wahala. Ko kuna ganin zai yiwu a ce mutum ya mutu bai da ɗa, bai da jika, bai da ɗan uwa shaƙiƙi, bai da consanguine brother wanda suka haɗa uba ɗaya, bai da wanda suka haɗa uwa ɗaya, bai da ɗan ɗan uwan shi shaƙiƙi, bai da ɗan ɗan uwan shi li'abi, bai da ɗan ɗan uwan shi li'ummi, bai da baffa, bai da ɗan baffa ko ɗan ɗan baffa, bai da kaka, ba ƙan, haba malam, kamar shedan. Idan a fiqhul fardi in ya zamanto babu ɗin, sai a duba dangin uwa, shine mirasu zawil arham, zai yi wahala. Shi yasa ai kaga a Malikiya da akwai baitul mal, akwai baitul mal. To amma tintini mutaakhirun na Malikiya suka tafi akan cewa a yi raddi kawai, ko mutum ɗaya aka samu a yi raddi, saboda baitul mal ɗin gairu muntazim.
Na'am, tambaya na gaba, bari mu karasa. Tambaya na gaba, akramakallah, wannan ina jin kaman ya fara ya taba ganin wata fatawar ka ce, tambayan santa dan yi kama da haka. Idan mutum yana tuƙi, sai wanda ka ɗauka A bayan mashin ko mota, a raɗin kansa sai ya duro ya faɗi kuma ya yi jinya wanda a sanadiyan hakan ya kai shi ga mutuwa. Shin mai tuƙin yana da wani kafara da zai gabatar a kan shi?
In dai shi ya duro ba kai ka faɗo da shi ba, babu kafara. Akwai fatawar da muka amsa a cikin wannan littafin na fatoyin mu'amala, aure, saki da mu'amala. Akwai fatawar mu ta direban da ya zama sababin mutuwar mutane da yawa, ya kafararsa. So mun yi bayani akan lokutan da in aka yi accident a motarka ko akan mashin ɗinka za ka yi kafara, da kuma lokutan da ko da mutum ya mutu ma ba zai yi kafara ba, za a yi kafara ba insha Allah. Amma dai wannan sifar babu kafara. Wanda yake son ƙarin bayani kuma akwai a cikin littafin ko ya sacin ɗin fatawar. Allah ya ba mu sa'a.
Na'am, mai tambaya ta ƙarshe akan makallawa yana tambaya ne akan cewa shin za a iya haɗa babi na jam'i kenan, za a iya haɗa jam'in sallar Juma'a da kuma sallar la'asar saboda ruwan sama?
Malamai sun yi ƙauli guda biyu. Wasu sun ce ba a haɗa, ina kama a Malikiya ba a haɗawa, amma a mazhabar Shafi'iyya sun yadda cewa ana iya haɗawa. Na fi dai ganin haɗawar ta fi zama daidai, saboda in har mun yadda cewa sallar Juma'a badal ne na sallar azahar, to kaga za ta ɗau hukuncin ta kenan. So abin da ya fi shine ana iya haɗawa insha Allah ta'ala. Allah shine masani, amma ba shine Malikiya ba.
Na'am, insha Allah yanzu mutum uku zalla, mutum uku kacal insha Allah, saboda lokaci na sallah yana tafiya kuma malam ya gaji. Insha Allah za a abin nan, ga wani yana ta ɗaga hannu.
Eh. Shi ne ai ba a bincika ba ne. Ai kaga ita fatawar cewa aka yi babu, kaga ba a bincika ba kenan. Amma in dai ya daɗe a unguwar, to in an bincika labari da kyau za a samu ya taɓa gaya wa wani garinsu. To ai shine in aka je garinsu aka bi diddigi, a mutum 25 ɗinnan da aka itifaki suna cin gado, za a samu wani. Ai ni dama shine abin da ban yarda da shi ba. A ce wai kwata-kwata ba kowa na shi, na ce gaskiya ban gamsu ba. Amma in aka tafi garinsu ana tambaya, ana tambaya, za a samu wani. Shine ai, tunda ba daga sama ya faɗo ba. Na malam.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Allah saka da alkhairi.
Amin.
Allah komai da malam gida lafiya.
Amin.
Tambaya na shine malam, akwai wanda ya ce mini ya ji fatawanka akan abin da ya shafi POS. Ina so a ɗan ƙara min bayani a kai. Sannan tambaya na biyu shine dangane da abin da ya shafi sayan amfanin gona lokacin da aka gama aka yi girbi. Akwai wanda suke da sana'a, suna sayan amfanin gona suna ajiyewa zuwa lokacin da zai yi tsada a sayar. Ina roƙon malam ya amsa mini wannan tambaya.
To zan baka a taƙaice, dukansu guda biyun suna cikin wannan littafin. Yawwa, POS ni abin da na tafi yadda ake sana'a POS, abin da na ce shine POS ya yi kama da halal, ya kama da haram. Abin da na faɗa kenan. Ta inda ya kama da halal shine saboda shi wanda yake da POS aiki ya maka ka biya shi, ya rage maka wahalar da za ka yi na zuwa banki da shiga mota da bin layin banki da sauransu. Kaga ta nan ya yi kama da halal. Ta inda ya kama da haram, a yadda na faɗa a littafin, shine kasancewar cajin da suke yi masu POS ya fi cajin da banki yake, kuma kuɗi da kuɗi ne. Akwai papers ɗin da Na sa ɗalibai na su rubuta akan new transactions a watan February ɗin nan, na sa su gabatar. Saboda haka sai muka zo kan magana POS. Sai na ce musu yanzu idan mutum yana sana'a POS, sai aka zo sai wani ya zo yana son 5,000, nawa za a cire mai shi? Suka ce ₦30. Haka ɗaya daga cikinsu ya gaya, mai sana'a ne. Idan 10,000 ne fa, ₦30. In 20,000 ne fa, ₦30. Idan 30,000 ne fa, ₦30. Na ce to in haka ne sana'a ku akwai shubuha. Me yasa ku kuke bambantawa? Idan da 10,000 da 20,000 da 30,000 duka caji ɗaya ne a banki, me yasa ku kuke bambantawa? Sai na sake cewa wata yarinya ita ma na ce ta mun bayani, ita kuma ta ce ₦50, ₦50. Ce duk dai an gudu ba a tsira ba. To kaji inda matsalar take. Na biyu, saboda haka kaga ta nan yayi kama da haram tun da canjin kuɗi ne da kuma kuɗi. A ƙarshe sai na ce tunda zai iya zama ƙiyasu shaba a ilimin usul, yayi kama da halal ta ɓangaren cewa aiki ya maka, yayi kama da haram ta ɓangaren zai cire 10,000 a akawun ɗinka, kai kuma ya baka 9,800 ko wani abu makamancin haka. A ƙarshe sai na ce duk mutumin da bai takura ba kar yi amfani da POS da irin wannan sifar. In dai ba irin na point ba ne na siyayya, a cire daidai kuɗin a baka. In dai na wanda za a cira ne, a ciri wani lada. Na ce duk wanda bai takura ba kai ya amfani da shi. Wannan ita ce fatawata akan POS. Ɓoye amfanin gona har sai sun yi tsada, shi kuma na hakaito maganganun malamai kusan guda uku. Akwai waɗanda suka ce haram ne, kowanne irin abinci ne, kowanne irin kaya ne. Akwai waɗanda suka ce ba matsala in dai ba abinci ba ne. Ina fatan mun gane. To ni gaskiya na rinjayar da maganan Malikiya, waɗanda suka ce duk abin da ka siya ka ɓoye, matuƙar mutane suna buƙatar shi, haram ne. Ko man fetur ne, ko barkono ne, ko waken suya ne. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa la yahtakiru illa khati'un, ba wanda yake ɓoye kaya sai mai kuskure. Kuma wannan ina ga nikira ce fi siyaƙi, fi siyaƙi, nikira fi siyaƙi, nikira ne fi siyaƙin nafi. A gani? So ba wani dalili da za a kassasa wani daban, duk da dai maganar salaf ce, Imamu Turmuzi ma haka, amma ni dai na fi gamsuwa da fatawan Malikiya. Allah shine mafi sani. To aka zaɓa ta?
Ina addu'a Allah ya saka malam.
Amin.
Mai tambaya ke cewa tunda matsala ce ta aure, yana so a ɗan yi ƙarin bayani ko ƙarin haske dangane da al'adu da ake a cikin aure. Na gani ina so goron tambaya irin wa'annan kashe kuɗi ɗin bila adadin, shi ne yake so a ɗan ja.
Wannan ita ma lakca ce, kuma ma Nasiru tun ɗazu yake so a tashi. So ita ma lakca ce wannan mai zaman kanta. Kawai dai a taƙaice irin waɗannan al'adun sun halatta. Wasu malaman sun yi istinbaɗi a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, fala junaha alaikum fi ma taradaitum bihi min ba'dil farida. Amma dai ka a tsananta. Wallahi musamman dai yanzu yadda mata suka yi yawa, idan ka samu mutumin kirki ko da rabin abin da ya kamata a yi zai yi. Wallahi ka haƙura ko kai ne ma ka cika kawai a yi auren. Malam me kai na baka dama ta ƙarshe kai. Alaikum salam. To yana tambaya ne game da menene hukuncin mutum ya siyar da gona ya yi amfani da shi a wani kasuwancin. Akwai hadisin da Ibn Majah ya rawaito da kuma Imamu Ahmad, duka sun rawaito wannan hadisin. Amma gaskiya hadisin malamai da yawa sun raunana shi. Sindi ya raunana hadisin a cikin Hashiyatu Sindi, sharhin Ibn Majah. Sannan Imamu Zahabi shi ma ya raunana hadisin a cikin Mizanul Itidal Sannan akwai Alƙaisarani da Ibn Darwish ya raunana hadisin a cikin littafinsa Asnal Matalib fi Ahadis Mukhtalifatil Maratib. Duka waɗannan sun raunana hadisin, sun raunana shi. Amma akwai malamai guda biyu waɗanda na ga sun inganta hadisin, ko uku, Sakhawi da kuma Imamu Suyuti sun inganta hadisin, da kuma Albani shi ma ya hassana shi. Amma dai hadisin mafi rinjayen zato hadisi ne da'ifi, bai inganta ba. Kuma ko da ma hadisin ya inganta, to za a ɗauki hadisin ne a matsayin cewa mustahabbi ne haka, saboda akwai ƙa'ida ta malaman usul da take cewa duk wani hani da aka yi, in dai a babun ladibba ne, to ana ɗaukar shi a matsayin mandub. Saboda haka sai dai ya zama mustahabbi ne yin hakan in mun tafi a takadirin cewa hadisin ya inganta. Amma malaman da suka raunana hadisin sun fi waɗanda suka inganta shi yawa. Suna da yawa waɗanda suka raunana hadisin, kuma bajiman malamai ne, duka sun raunana shi. So in ma mun ce ingantacce ne, to ba wajibi ba ne kuma ba haramun ba ne yin hakan. Allah shi ne mafi sani.
Na'am, akramakallah, Allah ya saka da mafificin alkhairi. Daga ƙarshe, kamar yadda aka faɗa, malam ya rubuta littattafai da yawa wanda suka shafi matsaloli wanda ya riga ya mana darasi yanzu haka a kayi, da ma abubuwan da bai taɓa ba, wanda kusan guda 15 sun riga da an wallafa su, guda biyu yanzu haka suna nan suna ƙoƙarin fitowa, akwai wasu ma wanda ake aiki a kansu. Muna fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi akan wannan muhimmin aiki na sadakatu jariya. Daga cikin littattafan, kamar yadda aka faɗa ɗazu, akwai babban littafin da malam ya rubuta ta muhimman fatawoyi akan aure, saki, idda, cinikayya da kuma mu'amala, wato fatawoyi ne guda 280. Sa'annan akwai manyan matsalolin aure guda 30 a ƙasar Hausa da hanyoyin magance su, wanda Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa shine ɗan ya bita wa malam wajen rubuta wannan littafi. Sa'annan wannan darasi da malam ya mana ya ɗan mana gutsuro mana wasu abubuwa daga cikin wannan littafi ɗin. Sa'annan akwai, a gurguje, akwai jagoran mai wa'azi, in mutum na son ya zamo shi ma da'i ne, ta ina dai fara, ya za a yi? So wannan littafi za ta ba da fa'ida matuƙa. Sannan abu na gaba, akwai tarihin Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, daga haihuwarsa zuwa ƙarshen yaƙin Badar, littafi na ɗaya. Wato akwai tsammanin fitowar littafi na biyu kenan insha Allah tabaraka wa ta'ala, wanda shi ma malam shi ya rubuta wannan littafi, kuma Dr. Abdurrahman Rayyan Mahmud shine ya yi bitansa. Sannan akwai fatoyin rabon gado guda 220, guda 260, wanda duk mai bibiyan malam a social media dai dinga ganin waɗannan fatoyi ana yayata su. Sannan akwai kuma fassarar littafin Ashmawi tare da sharhin ma'anoninsa zuwa harshen Hausa, wanda shi ma malam ya riga da ya yi shi, kuma Dr. Sheikh Usman Isa Taliyawa Gombe shine ya riga ya bita ma wannan littafi. Sannan akwai littafin rayuwar Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, a hajji, wanda ya wallafa littafin shine Sheikh Faisal bin Aliyu Al-Ba'dan gaba, wanda kuma ya ga gabatarwar shine Dr. Abdurrahman Al-Mahmud, shi kuma dakta namu fassarawa yayi. Sannan akwai muhimman fatoyi akan tsarki, sallah da kuma azumi guda 160, wanda ya dakta yayi, kuma Dr. Sani Abdullahi Jos shine ya riga yayi gabatarwa akan wannan littafi na muhimman fatoyi. Sannan still dai jagoran mai wa'azi, na riga da na ambace shi a baya. Waɗannan, na'am, duka waɗannan littattafai da Hausa ne, bi ma'ana malam ya duba ya tsari na rayuwarmu a wannan yanki tamu, kuma ya kawo mana abun a yanda za mu fahimce shi sosai. Saboda haka akwai 'yan agaji a waje suna tare da waɗannan littattafai, dukkan mai buƙata akwai kuɗinsu a jikin kowanne, 'yan agaji za su faɗa masa. Sa'an nan akwai memory card mai ɗauke da lakcoci guda 500, insha Allah su ma suna nan, memory card ɗin a hannun 'yan agaji akan kuɗi ₦2,500.
Za a iya samun wannan memory card insha Allah. Abinda nake tsammanin malam ya manta, shi imam bai faɗa ba, shine malam yana daga cikin manya-manyan malamai da Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria take alfahari da su, musamman ma Center for Islamic and Legal Studies, wanda an kirkire ta kusan shekaru 60 da suka gabata, amma zuwan malam wannan center ɗin yasa ake ta shirya muhadarori da shirye-shiryen darussa kala-kala a wannan waje. Sai ma ƙarshe wasu suka fara gane, a'a, malam ne ɗan Zaria ne ko ɗan Kano ne? A ɗan Kaduna ne, Kano ne, ya zama kaman Kaduna sun ƙwace shi, amma asali malam ɗan garin Zarewa ne a ƙaramar hukumar Makarfi ko ok, ƙaramar hukumar Rogo da ke jihar Kano. So akarmakallahu, a madadin mutanen wannan anguwa ga baki ɗaya da ma mutanen garin Bauchi masu bibiyan mu a kafafen sadarwa, muna godiya matuƙa, muna addu'an Allah subhanahu wata'ala ya saka da mafificin alkhairi, da fatan Allah ya mai da malam gida lafiya.
To, kamar yadda aka ji wannan gagarumin lecture daga bakin malam, muna mishi addu'an Allah maɗaukin sarki ya saka mishi da gidan aljanna. Mu da muka shaurara, Allah ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Sai ya haƙuri kasancewa mun takaita tambayoyi, malam ya sha wahala sama da sati malam baya gari, yana ta yawace yawacen da'awa, kuma yanzu haka yana kan studio ana recording programs da shi a Sunna TV. Muka ɗago shi tun safe, tun daga ƙarfe 11, wajen awansa 5 ba abin da yake sai ba da fatoyi da kuma abin da ya shafi karatu akan kafa na abin da ya shafi Sunna TV. Don haka Allah saka wa malamanmu da alheri. In ba aikin addini ba, yadda za a yi mutum ya ba da irin wannan lokaci mai tsada, kuma ya zo ba tare da ya huta ba, ba tare da ya ci abinci ba, bai nuna gajiya ba, kuma ya mana wannan dogon lecture. Muna fatan Allah mai da shi gida lafiya, Allah madaukin sarki kuma ya yawaita mana irinsu. Za mu ba shi dama ya sake mana sallar isha. Shi ƙasar yake yi, zai raka'a biyu, bayan ya yi raka'a biyu kuma kowa sai ya cika tashi.